Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban ƙayataccen labarinku na 'yar aikin karuwai kashi na 47. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa har kullum nake karanta muku. Yanzu za mu shiga cikin shirin daga inda muka tsaya. Jamsi a ranar da yamma ta tafi gidan su Sabarin gulma tana zuwa ko hutawa ba ta yi ba. Suka tafi fat ɗin Wise a falanta wanda ya ji gyara sai kamshi kawai yake tashi. Sai da suka daɗe sannan Wise ta fito sanye da rigar fafa ta wani yadi mai kyau. Da fara'a ta ce, "Auku ne, sannunku, ku yi haƙuri, wallahi baby nake wanka, ku zauna." Jamsi ta ce, "Dama kin haihu ne? Ke ‘yar ƙauye, mijina uban ƙawarki, ko ba ki da labari ana cewa masoyi baby, ‘yar ƙauye?" Jamsi ta ce, "Wannan zagin ya shige ni, ha ha, ya shige ni." Papa ne ya ƙwala wa Wise kira, "Sweetie, sweetheart." "Na'am baby na, ina zuwa," ta amsa sannan ta kalli su Jamsi ta ce, "Bari na je mai zan shafa masa, ban gama shirya shi ba kuka zo." Jamsi baki ta buɗe take kallon Wise ta ce, "Kun shiga uku Sabarin, taku ta ƙare." Sabarin har da ƙwalla ta ce, "Ba ta da kunya, tashi mu tafi, wallahi a gabanmu za ta iya ciro bobs ɗinta ta bashi ta ce ya sha, ba ta da kunya, mu je." Suka bar fat ɗin. Santana an sha shadda an je zance, Jamsi tana gidan su Sabarin. Maman Jamsi ta fito da kanta ta ce, "Ka yi haƙuri, tana sani ta gudu, kar ka sake zuwa zance, haka za a kawo ma ita gidanka, ba dai iskanci take ji ba, bari a ɗaura auren dai. Yanzu ka je ka yi test na aure ka kawo mana, ita ma zan kai ta da kaina a yi mata." Ya ce, "To mama, ba damuwa, na gode, Allah ya ƙara girma." Mama a ranta ta ce, "Kalle shi yaro nutsatse da shi, na samu suriki na kirki, ha ha ha," ba ta san Santana ba. Can ɓangaren Gaji an ji sauƙi an warke, anta amarya ‘yan uwanta sun ɗauke ta sun maida ta wani asibitin ƙashi, a can suke jinyarta. Ita ma goggo Gaji ce take jinyarta a wani asibitin ƙashi na kuɗi. An yi musu aiki kowace dagaci shi ke ɗawainiyar komai na gwaggo banda amarya, tunda an sake ta sai ‘yan uwa suke tallafa masa. Dagaci wahala ta sa ya yi nadamar halayensa, yana tuna abubuwan da ya aikata a rayuwa, shi kaɗai sai ya fashe da kuka. "Allah ya sa Rabi ta ce ta yafe mana, amma dole na sake neman gafarar Rabi, Allah na tuba." Tashi ya je har gidan Inna ya samo sabuwar namba ta. Ina yankewa Nawwar farce kira ya shigo, na ɗaga tare da yin sallama. Nawwar jikinsa ya maida ni yana taɓa bobs ɗina, dagaci ya ce, "Rabi, baban Mero ne." Na ce, "Oh, ina yini, ya gida, ya yara?" Ya ce, "Lafiya alhamdulillah." Ya ce, "Rabi, kira na don Allah ki yafe mu, ki yafe mana don girman Allah." Murmushi ne na ce, "Wallahi ni kam na yafe muku, ba na riƙe kowa a raina. Na yafe, a gaida su gwaggo." Dagaci ya ce, "Ai mota ta bige gwaggo ta karye gida huɗu, amarya kuma gida biyar ta karye, Gaji ma ita take jinyar gwaggo." Na ce, "Subhanallahi, Allah ya sauwaƙe, Ubangiji ya ba su lafiya." Ya ce, "Amin amin." Na ce, "An musu aikin ne?" Ya ce, "Eh wallahi, na ƙarasa siyar da gonata, sai ‘yan uwa da suka taimaka mu, duk da haka 100,000 asibiti suke nema, shi ma kuma na kai musu." Na ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙe, zan zo dubiya." Ya ce, "Allah ya kai mu, na gode." Bayan mun gama waya na ce, "Honi." Ya ce, "Na'am." Yana shafa gashina. Na ce, "Dagaci ne." Ya ce, "Na ji ai, don Allah honi ba zan bayar ba in dai wannan mutumin ne, mugaye azzalumai, kuma ba inda za ki je. Na yafe musu, ko ba komai uwa ta jefar da ni tai, amma a haka matarsa ta ce tana so na, ta min wanka ina jaririya cikin jini. Ka tuna ko ƙarasa yanke min cibi ba a yi ba, kuma yanzu wallahi ya gane kuransa, kuma duk da shi dama bai so aka rene ni a gidansa ba. Ka tuna matar da ta karere ita ce ta ce tana sona, ta ci kashina da fitsarina, ko ba komai wallahi ta yi ƙoƙari. Ƙoƙarin banza, matar da ta ƙulla miki shari suka kore ki daga gidansu. Ban san dagaci ne ya min asiri na faɗa bariki ba, shi yasa na zaƙi na ce to ba gashi ya wuce ba, da ba su kore ni ba ta ina za mu haɗu, ƙaddara ce, ƙaddara haɗuwa da kai ne, tunda kin yafe musu ba shi kenan ba, sai kin bashi wani kuɗi, ko ba komai an sun ci arzikin Rabi da suke ganin ba ta da amfani a duniya. Gashi Allah ya min baiwa, ni na tallafa musu. Allah yana son mai haƙuri da yafiya, shi kansa muna masa laifi ya yafe mana. Ba zan bayar ba, ki nemi naki ki bashi. Haka kace? Ya ce eh.
Fishi ne na jefar da nail cutter ɗin, ya ce, "Dole ma za ki dawo ki yanke, kin san ba mai yankewa sai ki." Tafiya ta ne na koma ɗakina na kwanta, na ce lalle ma mutumin nan, wato na nemi nawa na bashi, wato gori zai min akan kuɗi. Shigowa ya bedroom ɗin na fashe da kukan shagwaba, ya ce, "Ya miki kyau, da me zan ji ne? An ce miki haƙo kuɗin nake yi ne? Ƙawayenki wace ban ɗauki nauyinta ba? Ki duba irin kuɗin da nake kashewa. Mami ta tafi Saudiya, ni ke ɗaukan nauyi. Sannan yanzu ki kawo min wasu mutanen banza har kina kuka a kansu. Shashasha wata bata san kanta ba." Na ce, "Ni ce shashashar ko?" Yana harara ta ya ce, "Da mece ce to?" Na ce, "Wallahi sai na faɗa wa babba, kuma za ka san ka ce min shashasha, za ka sani." Na miƙe zan sake ficewa. Rungumo ne ya ce, "Sorry, ba shashasha ba ce, ya haƙuri please." Nawar tsoro yake ji ko zan hana shi haƙƙinsa. Ficewa ne na bar masa ɗakin. Zuwa dare na yi shirin bacci na nufi ɗakinsa. Cikin rigar bacci na haɗaɗɗiya maroon. Ya zaci ba zan zo ba, yana aiki a system ɗinsa. Na gaji da zama, na ce, "Ka zo mu kwanta." "Me kika ce?" Ya juyo da sauri. Murmushi ne na ce, "Ka zo mu kwanta na ce." Ya ce, "Ai ban yi zaton za ki zo ba." "A kan me?" Ya ce, "Saboda mun yi faɗa." Na ce, "Kuma akan mun yi faɗa shikenan sai na ƙaurace wa mijina? Ba da ni ba." System ɗin ya rufe ya ce, "Allah ya miki albarka." Ya hauro saman bed muka kwanta, yana ƙara jin ƙaunata a ransa. Ya ce, "Nawa za a baki?" A raina na ce, "Ka ji aikin haƙuri, duk abin da haƙuri bai baka ba, to tsiya ma ba za ta baka shi ba." Gashi a banza ya ce nawa nake so. Gaskiya wasu matan muna cutar kanmu wajen fishi da miji a ƙaurace masa. A fili na ce, "A aka bar shi, Allah abin zai maka yawa. Sai yanzu na gama bai dace na ce ka bani kuɗi ba, ka yi haƙuri. Su dagaci ba su cancanci na ba su komai ba." "No, za a ba su, ai ko banza sun rene ki. Amma abin da nake so ki fahimta, a sake barin su su ji jiki tukun." Na ce, "To ba damuwa. Wallahi kwanan nan ina yawan jin tashin zuciya. Anya ko ba ciki kamun ba, ko fa period one month kenan ban yi ba." Murmushi ya ce, "Allah ya sa, Ubangiji ya sa ciki ne, da na ji daɗi. Gobe mu je asibiti ko?" Na ce, "To." Yau ma kwana muka yi muna raye sunna. Washe gari da wuri ya kai ni asibiti, duk wasu gwaji an mun, ba ni da cikin komai, wai ulcer ce ta kama ni. Sannan rashin period ma stress yana kawowa, zai canja time ɗin zuwa ne. Ya rubuta min magunguna muka dawo, ina ta jin haushi, Nawar yana min dariya sai tsokana ta yake. Mai aiki ya samo min wata dattijuwa mai ƙwari, a gidan Baffa take aiki ɓangaren mami. Akwai ta da ƙwazo da hankali, Laura kenan. Ana gobe ɗaurin auren Wais muka ɗunguma sai Yobe. Papa da ƙyar ya bar Wais sai da ta yi masa kuka. Star a gidan Malam fa. Mairo duk wasu takardu an musu da biza, sai tafiya kawai. Washe gari suka yi shiri sai airport. A can suka iske maza matasa, su ma wani kamfani ne zai kai su. Su Mairo ba ta kamfani ba ne, Sele a kasko da kakanta, su kuma a mota suka tafi. Za su bi ta Sudan sannan su tsallaka Saudiya ta ruwa. Akwai masu tafiya kuma ta hanya gurɓatacciya wanda ba su da takardun komai zuwa ƙasashe daban-daban, ba lallai sai Saudiya ba. Bikin Star muna can muna warwasawa, Nawar sai gobe ɗaurin aure zai zo. Sai waya muke yi, su waye suna ta zirga-zirga. In ka ga Star sai ka ce ba ita ba ce, irin gyaran da ta sha. Ustaz sai wani buga waya yake. Dare yayi muna kwance dukkanmu, wanda suka rage ‘yan uwa suna ta hada-hada. Star tana waya da shi ta ce, "Kar fa gobe na ganka da rawani sai ka ce wani liman ato. Wannan shaddar da na zaɓo maka aka ɗinka ta, ita za ka sako, dama ita ce ta ɗaurin auren ai." Malam ya ce, "Dama yaushe ni na isa ranki ya daɗe, ai sai abin da kike so. Kayan ke kika sa na ɗinka set 15, ai saboda angwanci sai ka ce na haɗa wa kaina lefe, takalma ma ga su nan kin zaɓa min nasiya. Sai nake ganin kamar lefen da na haɗa miki akwati biyar sun yi kaɗan." Star ta ce, "A'a, sun yi gaskiya, ba makusa, kaya fa ka zuba masu tsada." Ya ce, "Wato ainihin yayata ce ta haɗo kayan, suna son ki." Star ta ce, "Na gode musu." Sun daɗe suna waya har da cewa gobe ai muna tare. Star tana ji ta da kiman dula ƙasa-ƙasa yanda ba zai ji ba ta ce, "Kin ji malam, a bar ƙaiƙayi take masa." Dariya muka yi, ta yi sauri ta datse wayar tana cewa, "Aikin banza, sai ya ji ku kuma, ku fa ba a sirri da ku." Washe gari ƙarfe 2 aka ɗaura auren Aisha Stat da angonta Abulkair.
a kan sadaki 100,000. Sai ƙanwarta Saima da angonta ita ma sadaki 100,000. Star tana jin labarin an ɗaura ta ci gayu cikin wani dakakken leshi pink. Fitowa ta cikin danginsu da take jin haushinsu ba su taimaka musu ba a rayuwa. Sai da biki ya zo sun zo sun dame su suna murna kamar wani ƙaunarsu suke yi. Ta ce ɗan baƙin ciki sai dai ya sheƙa lahira. Ban ɓalɓalce ba, ba mu shiga wani hali ba, kuma cutar da aka ce min za ta kashe ni HIV, Allah ya tsare baiwarsa. Gashi na auri malami ustaz ma kuwa, kuma mai hankali. Ƙanwata ta sami ilimi kuma uwata ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Allah bai ba mu kunya ba. Maman Star ce ta zo ta ce wallahi ranki zai ɓaci idan baki bar maganan nan ba. Star Allah ya yi ta da biyayyar iyaye, bata musa ba ko kaɗan, shiru tai ta dinga casa uban rawa a kiɗan da su Saima suka kunna da ƙawayenta. Suna bin waƙar Auta MG Boy kin zama amarya. Saima ma shigowa ta ta runguma Star suna rawar su a haka suna bin waƙar ana ta kallon su. Wata tsohuwa ta ce yara man kaza, in dai namiji ne ba ɗan goyo ba ne, su fa gani suke babu kamar su a dacen miji. Za ku ci ubanku, ku tambaye mu halin maza mu ba ku labari. Taron abokan ango gaba ɗaya sun zo, 'yan izala sun sha shaddoji sai ƙamshi suke. Sai makunya ta ji ta daina rawar amma ban da Star a gaban abokansa manyan malamai na sunna. Har da shugabannin izala sun zo amma Star hannun malam biyu ta riƙo suna fesin juna. Mu kuwa da su waye sai hotuna muke musu da bidiyos tunda ya ce ba fati, shi ɗan izala ne. Malam kunya ta kama su, Mandula ta ce malam an zo hannu. Sai da maza suka yi dariya ganin yadda muka raina malam. Kiɗan aka kashe na zo na ce bidiyo nake malam. Star ta ce Abulkair gyara wai ba wani malam yanzu. Ita kam yanzu ba malam. Daga baya kuma sai ga Nawwar ya shigo cikin arniyar shaddarsa ash kamar shi ne angon. ‘Yan mata da dukkan mata sai kallonsa suke. Wayar na maida kansa ina masa bidiyo, ido muka haɗa ya harare ni yana murmushi, wai na saka ƙaramin mayafi. Ya wuce suka gaisa da maman Star da danginta suna ta masa godiya. Ana cewa baban Star ne shine ya ɗauki nauyin komai. Ni kuwa ina ta masa bidiyo duk abin da yake ina ɗauka. Ina jin maman Star tana cewa ai shine waliyin Aisha, shine ya ɗaura mata aure. A raina na ce iye sunawar an girma har da walicci. Angwaye kuwa ana yin fix a gurguje suka tafi. Nawwar ya fito dukkanmu muka tattara har su ‘yar Zabil aka mana fix. Sannan ya ce min tafiya zai yi sauri nake ina da mitin ƙarfe 4. Ku taho fa yau na ji ana cewa sai gobe za a kawo amarya. Ba wannan zancen. Na ce maman Star ta ce ita ba wanda zai zauna a yi biki biyu daga yau an gama. Yanzu za mu taho da amarya. Ya ce oke, danginta mutum nawa? Na ce ai har mamanta. Sai wata a dangin uba shi kenan wai. Ya ce to shi kenan hakan ma yayi mu je ki raka ni. Ina zuwa a motar airport aka kawo shi ya shiga ya koma ni kuma na koma muka ci gaba da bidiri. Ashe Papa ma ya zo sai ji muka ya kira Wise a waya. Wai yana ƙofar gida. Can muka je muka gaisa bai daɗe ba ya tafi shi ma. Ƙarfe 5 muka fara kai Saima da ke a garin take mama har da kuka. Na ce yanzu wa za a bar wa mama su zauna tare. Star ta ce ‘yar uwata ce daga ƙauye Haula ta dawo wajenta tunda ita ma dattijuwar ce tare za su zauna. Na ce oke. Muna dawowa muka bi jirgi muka koma. Wise mijinta ya ɗauki nauyinta, Sera kuwa Sabir ya biya. ‘Yar Zabil Ahmad tubabban saurayinta ne. Sai Santana shi ya biya wa kansa ya zo ɗaurin aure ya koma abinsa. Sai Mandula da Nina war ya ɗauki nauyinmu. A cikin tawagar angwaye wani yaro wanda bai fi 26 years ba, matashi ya maƙale wai Mandula yake so. Muka yi mata dariya ta ce Allah ya kiyaye min. Wani ma a Yobe yana son ta, ta ce ita ba za ta bar kudu ba, ta saba da can, in dai ba a kudu ba ba za ta yi aure ba. Haka wani ɗan Kano shi ma ya ce yana so, wallahi mutumin arziki da shi, ta ce sam ba ta so. Amma yaron nan saboda ta gan shi kyakkyawa da shi handsome ɗan fari, wai shi ya mata inda yana da aikin yi shi kenan. Yaron da ba shi da komai yanzu ma ya gama university, shi ma dan yanzu ana karatu da wuri ne shi yasa har ya gama. Mun taho da amarya a jirgi, jirgin cike yake da mutane. Star ta ce, haka ake ɗauko amarya ba guda, wa ya san amarya ce?
Don Allah ku girgiza mana mutanen jirgin nan. 'Yar Zabil da su Mandula Sera suka saki guda, suka ringa shara da guda suna tafi. Dukkan mutanen jirgin kallo ya dawo kanmu, Hausawa suna cewa amarya suka ɗauko. Ni dai ina ta bidiyo suna guda da tafi, mun ɗauko amaryar ustaz. Mama ce ta gaji ta ce, kai dalla ku yi mana shiru, muna sararin samaniya, rayuwarmu tana hatsari, amma ku guda kuke. Muna zuwa muka ce an zo an zo ye, sai sabuwar guda ana ta dariya. Muna sauka, Malam tuni an turo motoci uku, muka shige sai gidan Star. Ba mu da wani nisa da ita, gida ne bene hawa ɗaya, ɗan cif-cif kyakkyawan gida. Gate mai cin mota biyu, masha Allah, gidan yayi ya haɗu. Kayan ɗaki na kirki ita ma Nawar ya zuba mata, ko ina an tsara mata. Mun kai dukkan kayanta da lefe can, mama har da kuka ta ga gidan ‘yarta, ta yi mata nasiha, sannan a ranar suka juya a jirgi. Nawar ya sa Santana ya raka su har gida ya dawo, saboda tsofaffi ne ba su taɓa hawa jirgi ba. Sita tana gadonta a zaune, mun ƙara gyara ko'ina, mun turara ko'ina da ƙamshi. Ƙarfe 9 na dare sai malam muka gani ya canza wankan yadi mai kyau, ya yi kyau sosai, dama gashi ɗan kyakkyawan ustaz. Wise ta ce, to ni fa sweetie ya zo ɗauka na. Ta fice wajen Papa, ya zo ɗaukanta da kansa, yau kwananta ne. Tana shiga mota ya ce, ko girki baki man ba? Ta ce, na gaji yau gaskiya, mu wuce mu ci a restaurant. Ya ce to, suka wuce haɗaɗɗen wajen cin abinci, a can suka ci suka ƙoshi, har da take away na kayan maƙulashe, suka dawo gida. Mandula da ‘yar Zabil ma sun tafi gidana tare da Sera. Star ta ce, Miracle, don Allah ki kawo mana abinci da safe, ko mai aiki ki aiko. Na ce, gwara da kika ce na aiko da mai aiki. Kin san yadda Nawar yake da zalama, jiya ba ma gida, yau sai ta Allah. Dariya ta ce, mayu, ki ce ni su Sera masu zaman banza su dafa su kawo min. Na ce to an gama. Malam kamar zai kore ni haka yake ji. Na ce malam sai ka yi haƙuri fa, mijina nake jira. Dariya ya ce, na ce miki wani abu ne? Ya cire hularsa, malam da tara uban ma ta sha gyara. Ina zaune ni dai, malam har da fara yi wa amarya addu'o'i yana mata nasiha. Dariya nake a raina, na ce malam to ai ka bari na tafi. Ya ce to ai rage hanya nake, kin ga na gama da wannan babin sai na gaba. Star ta mintsini ni kaɗan ta cikin mayafi, wai gulmar malam take. Nawar ne ya kira ni, na miƙe na ce zan tafi. Ta jawo ni na kawo mata kunne na, ta min raɗa ta ce, ya sun bana gane nasiharsa. Dama antaina ya bari ta min, nata ya fi shiga. Dariya ne na ce malam sai da safe, har da bin bayana ya rufe ƙofarsa kamar zai datse min hannu. Gaban motar Nawar na shiga, ya ja mota muka tafi. Na ce waliyin Star. Dariya ya ce wallahi danginta ne suka ce sai na karɓa. Tun a mota ya fara min a dumbule ya hana ni sakewa. Muna komawa na ce bari na je wajen Sera na faɗa musu saƙon Star. Raka ni ya yi har can, na faɗa musu su yi mata girki da safe, wata ta je ta kai. Suka ce to. Nawar ɗauka na yi har da saɓa na a kafaɗa muna shiga falo. Muka samu Nawab autan mami, da sauri Nawar ya ajiye ni, ya fara masa masifa. Sai ka dinga zuwa gidan mutane ba za ka faɗa ba. Ɗazu na fita saboda ka san code ɗin ƙofar ko? Auta ya kalle ni ya ce wallahi anti baki kyauta min ba, shine kuka ba wa Papa budurwata ya aure saboda shi yana da kuɗi. Ai sa'a kuka ci na zuma, da na ce na daina kula kowa. Dariya ne na ce to ka yi haƙuri auta, zan samo maka daidai kai. Ba na so ya furta. Nawar ya ce wai kai kuwa ƙalau kake, Wise ɗin ƙatuwa da ita, ta ya za ka iya da ita, ɗan yaro da kai sai balagar zuci. Auta ya ce to da ku aura min mana ka ga yadda zan yi da ita. Wallahi wata 9 ta haihu, amma Papa sai ta shekara 5 ba ta yi ko ɓari ba. Nawar ne ya je zai mangare shi, ya tashi da gudu ya fice ya bar gidan yana fushi yana masifa. Ya ce duk gashi nan ya yana da kuɗi sai samo wa mutane aiki, yana aurar da wasu, yana kyauta da kuɗi, amma da ke ɗan tsako ne samu ƙaƙi dangi, ni ya hana ni aiki sai karatu kullum a takura min da makaranta, kuɗi ma ba za a bani ba. Baffa ma ya tai min faɗa, ni an tsane ni. Gida ya koma, yana zuwa gida ya ga Papa da Wise sun dawo, ya dinga hararar Papa. Wise ita ta san zancen ta ce auta ba magana, yaro tsakani da Allah kamar zai yi kuka ya juya ya tafiyarsa. Papa ya ce na rasa me na yi wa yaron nan, yanzu ya tsane ni sai harara tsakanina da shi.
Wise ta ce ƙuruciya ce, kowa da tasa, zai daina ne. Kash, masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gobe. Za mu ci gaba insha Allah. Awwal Asa ke tare da ku. Muna godiya.